Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Ina da damuwa fa.
Ni ma dama ina da tawa damuwar.
To, ya kamata ki fara faɗa mun taki damuwar kafin ni ma sai in faɗi tawa damuwar.
Ta mai sauƙi ce. Tausa nake buƙata saboda gaba ɗaya jikina ji nake kamar na yi wani aiki. Duk na gaji.
Tausa kuma?
Ban isa ai min tausa ba ne ko kuma ban kai ai min ba? Ni da kai ne fa a cikin gidan nan. Ba da wanda zai min tausa in ba kai ba.
To ta ina zan fara?
Ta ko ina ma za ka iya farawa. Kawai dai tausa nake buƙata. To ma me amfanin ka kana gida ina da buƙatar abu har sai na dinga tantama a ina zan samu?
To shikenan.
Islam. Wai ya haka ne? Me yasa haka ne dan Allah?
Kai zan tambaya me haka?
Gaskiya wannan abin yayi yawa. Yayi yawa. Ina mijinki. Ki dinga guduna kuma bayan kin san ina da gaskiya.
Na gaya maka dan Allah dan Annabi bana son hayaniya tun kafin na shiga nace maka bana son hayaniya.
To wai hayaniya nake miki? Magana fa nake miki a hankali. Amma magana yake ta cewa ina hayaniya, ni ban ga abin hayaniya a ciki.
Ko muryar ka na ji nake kamar ana min haushi a cikin kwakwalwata.
Haushi? Wa ike haushi ban da kare? Wannan kalmar bata dace da mata ta gaya mijinta ba. Kuma ke da nake kallon ki mai hankali mai tarbiyya da tunani, amma in riƙa tsinta ire-iren waɗannan kalmomin daga gare ki, ta yaya zan samu kwanciyar hankali da natsuwa? Saboda kawai kishi. Wai ko kina da wata matsalar ne daban dan Allah ni ban sani ba.
Ni ma ina tunanin haka.
To ba mamaki. Amma in ba haka ba, yaya matar da ta gamsu da mijinta har take iya bansa a wani gurin da baya nan? Lafiya lau muke tare da ke. Kowane ɗan adam yana farin ciki da ni'ima ta Allah ya gode masa. Amma ke san da ni'ima ta zo sannan kuma muka shiga tashi hankali. Yau ko neman auren nan nake tun da na ɓoye, ai ya kamata a ɗaga min ƙafa. Ba ina nufin wai fa na nema ɗin ba ne. In shigo yanzu ki kuma cewa ni miki hayaniya. Ke iya ganewa ba ina nufin na nema ba, ina nufin ko da neman na yi na ɓoye miki sai ki ɗaga ƙafa balantana ba neman nake yi ba. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ha. Islam, you are too much. Kishinki yayi yawa.
Baraka, magana ta gaskiya ina so ki bani gudunmawa. Kin san ita rayuwa idan Allah ya jarabci bawa da abu, duk yadda ƙaddarar ka take ka karɓe ta sai ka zauna lafiya. Kin ga dai ni a wacce Allah ya ƙaddara mu a matsayin matata. Ke kuma ga ki a matsayin 'yar uwata. To bai kamata a ce zamantakewar ku da ita ta zame min barazana a rayuwata ba. A ce kullum in na fita ina ɗari-ɗarin abin da zan zo in tarar a cikin gida. Bai kamata ba. Ya kamata ku bani gudunmawa. In zamana in na dawo gida in samu farin ciki a gida.
To yaya, wai in tambaye ka, ita ɗin tana gaya maka cewar ita take takalata ko kuma ni ce nake takalarta?
Duk ni ba na so ana wannan tone-tone saboda ai na fi ki sanin wace ce ita. Na san halinta ke ma na san halinki. Abin da nake so da ke ko ma me ke ce ƙarama. Ki yi haƙuri ki rinƙa danna zuciyarki wani ko ɗan ƙwairo ne yana cewa wai wanda ya ja ka da magana ka ce masa a'a me zai faɗi ya ce kai ka ce. Babu.
To yaya, abin da nake so da kai kawai ka ɗauko mata 'yar aiki. Idan ya so ni kuma sai ka dinga to min da abinci na daga waje kana bani ina ci, kawai za mu fi zama lafiya.
Baraka, ina baki kina roƙo, ki dai rufe wannan shafin. Ni abin da nake so da ke Ki haƙuri da ita, ko da ta zo miki da wani abu wanda bai miki daɗi ba, kar ki tofa, ki shiru, ki ja bakin ki ki gum. Zai fi zama muku maslaha ko? Da Allah ki lallaɓa ta ku zauna lafiya. Ba na son ƙara jin wani abu daga gare ki, kin ji?
Insha Allah.
Yawwa, insha Allah ni ma zan yi iya ƙoƙari na in har kin bani gudunmawa kin samar min da farin ciki, ni ma zan iya yi na in ga na samar miki da farin cikin abin da kike so da yardar Allah.
Allah ya bada iko.
Yawwa, ɗan mata.
Yusha'u. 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 To wai yanzu kawai tausanan da kai shine har ka gaji har kake wannan baccin?
Amira, ba dole in kwanta in bacci ba? Na gaji, ba inda baya ciwo a jikina. Gabaki ɗaya jikina ciwo yake yi. Hannaye na nan inda kika san za su tsinke sabida gajiya. To irin wannan aiki da kika sa ni haka, to ai dole ne sai na yi bacci. Kin ga, Amira, ni fa tun ina yaro ban yi irin wannan aikin ba. Tausa dai ni dai ina ji tun ina ƙarami na ban yi wannan aikin ba sai a yau. Dole in yi bacci, bacci kuma har da mafarki.
Yanzu dai abu nake buƙata.
Menene?
Tatsuniya nake so kai mu.
Wace irin tatsuniya kuma? Da ranar nan na ga tatsuniya da daddare ake yin ta. Ba sai da daddare ake tatsuniya ba, amma yanzu da rana gatse-gatse a ce mun in yi tatsuniya?
Ni da rana nake bukatan tatsuniya, so nake na nishaɗi. Sannan kakkai mun tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi, saboda an daɗe ana yin ta, kowa ya saba da ita. Tatsuniya nake so kamar mai daɗi.
To akwai kuma wata tatsuniya da ba ta Gizo da Ƙoƙi ba? Wannan wace tatsuniya ce haka wacce ba ta Gizo da Ƙoƙi ba?
Akwai mana, na sauraron ka.
To shikenan. Ga ta nan, ga ta nan ku.
Ta zo mu ji ta. Ko kai fa?
Mai yin so na gaskiya ni na san ba zai yi kuskure ba. Mai yin yaudara a sokan hanyarsa ba zai ƙi tuntuɓe ba. So ne za ya ba shi horo, abin da ya shuka za ya girba. Bayyanar halin so ko kaiwa ne shi so bai duba. Gina soyayya ta gaskiya, kai ne za ka ci moriya. Kar kai waso fariya, domin zai kai ka kankaya. Domin shi ke da zuciya har da jiki gaba ɗaya. Sai da taka tsantsan halin so zai sa kai hajijiya. Halin so, halin so.
Ka ɗauka mana. Ka ɗauka mana. Idan har kana da gaskiya ka ɗauka. Ɗauki. Na san naman ba za ka iya ɗauka ba. Ai biri ya yi kama da mutum. A yi mu gani.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya.
Wallahi ba za ki sha ba. Kai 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 kai. Baraka.
Mun fara gwada ya ƙashi ne da ke?
To banda munafunci, ai ina ji a ɗaki ɗazu kina ce mai ke ba kya shan rake. Kuma yanzu sannan ki ɗauko ki ce za ki sha saboda kin ga baya nan? Wallahi sai dai mu haɗu mu baƙin cikin tare.
Baraka. Baraka. Ashe haka kike? To bari in gaya miki. Ai ba zai yi wanke kawo min rake in zauna in buɗe haƙora a gabansa in sha ba. Buɗe kunnenki da kyau in gaya miki. Da goruba da rake mace ba ta shan sa a gaban namiji. Ai wannan ɗaya daga cikin salo ne da kini bibi. Sha kan har da shaye-shaye zan sha, amma ba zai yiwu in rinka gano ta yani muni na iya ganin gansama gansaman haƙora ba. Ai ba zai yiwu ba, mace sai da feleke da kisisina da kinibibi. Ai duk abin da ba za ka sa a baki ilime ba. Dole ne sai ya fita. In ya fita sai ki gwaggwafe. Ki fito da hanci, har yana fito da gishirin hanci. Tattaro min rake na. Da kina bi na a hankali da baki ɗau darasi ba?
To, lallai wannan mai zama da ke sai ya shirya. Duk waɗannan kinibibobin duk kin san su?
Baraka, da kina bi na, ai da na koya miki karatun zaman gidan miji. Bari in gaya miki, ko nan gaba kar ki sake a gaban mijinki ki yaƙi haƙora gaba ɗaya, i gano ta yani muninki da gansama gansaman haƙoranki kina bigar rake. Allah sa kin gane, ba ni rake na. Wannan ai kissa ce irin na mata sha sha sha, dole sai ina haka. Wanda dai ai auren ki je ki wangame mai muninki, ki zo ba ku daidaita ba. Ai yana tafiya dole in sha rake.
Kalli yadda kake washe baki. Kai a tunanin ka nan ka iya tatsuniya? To ni gaba ɗaya ma ba wacce ta yi min daɗi.
Haba Amira. To gabaki ɗaya tatsuniyar nan diddine ta duk tarin ta kice ba wanda ta yi miki daɗi. Yanzu har da ta shifcin gizo ita ma ba ta yi miki daɗi ba?
Gaba ɗaya fa tatsuniyar da kai na san su. Gaba ɗaya ba wacce ta yi min daɗi.
Yanzu fi sabilillahi kin san duk kin san tatsuniyoyin nan amma kika banni na sha wahala na dinga asarar yawun bakina. Haba Amira. Wai dan Allah Amira, lafiyar ki ƙalau kuwa?
Yanzu ka san me nake so?
A'a.
Waƙa nake so ka yi.
Haba. Wace irin waƙa kuma? Ai ni ban iya waƙa ba ai.
Me ƙarya fa?
Wallahi ban iya waƙa ba Amira. Ban iya waƙa ba.
Za ka iya tuna ranar da ka zo nan wajen kana rera min waƙa saboda a ranar buƙatar ka ce. Yau kuma tunda ni ce na ce ina so, wato baka iya ba kenan.
Amira. Amira, anya lafiyar ki ƙalau kuwa?
Kana nufin dai ni mahaukaciya ce?
A'a wallahi ni ban ce mahaukaciya ba ce ki.
Mahaukaciya ce dai ni, na zama mahaukaciya ko?
A'a.
Mahaukaciya ce ni.
Ni ban ce haka ba.
Yusuf, ai ka faɗa da mahaukaciya kake zaune.
A'a.
Barin tashi in tattara kana in tafi gidan uwata in zauna, in ya so sai in barka sai ka zauna da masu hankali.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Amira, wai me haka ne?
A'a to. A'a to ka ce min mahaukaciya.
Kin ga na janye, na janye, ni ban ce miki mahaukaciya ba. Wallahi na janye.
To ka ce lafiya ta kalau ko kai na ɗaya ko kaga ai mahaukaciya kenan.
To na ce miki na janye, ni ban ce miki mahaukaciya ba. Amira, idan kika tafi da wa zan zauna?
Wai da sai in tafi in ya so sai ka samu masu hankali ka zauna da su.
Ye? A'a, a'a. Idan kin tafi me gari ya waya da wa zan zauna?
Sai ka zauna da mai hankali.
A'a, ai ban ce baki da hankali ba, wallahi kina da hankali. Ba wacce tafi ki hankali kan matan da ke garin nan. Eh, akwai mai hankali irin ki? Haba Amira, yanzu kina kwashe kayanki kina barin nan da me zan ji? Haba dan Allah ki saurare ni mana.
A ga mahaukaciya.
Wallahi ba mahaukaciya ba ce. Na ce miki na janye wancan maganar. Eh, na janye, ƙalau kike, lafiyar ki lau, ba abin da ya same ki. Ye?
A'a, mahaukaciya ka ce min mana. Sai in tafiya ta gidanmu, na san 'yan gidanmu suna da buƙata ta.
Na ce ba mahaukaciya ba ce. Ai ban furta na ce mahaukaciya ba ce. Cewa ne lafiya kuwa? Ye, in kin tafi kin bani ina zan sa kaina Amira? Haba Amira.
Na ce ka gaji da ganina ne. Ka fara kirana da mahaukaciya.
A'a ni ban gaji. A'a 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 ni ban gaji ba.
Da sai in tafiya ta. Ka san mahaifiyata tana da buƙata ta.
Kin ga Amira, na janye duk abin da na faɗa. Ba haka ne ki nufi ba. Yi haƙuri. Sha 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 abin nan ɗinki. Yi haƙuri da Allah ka sha. Gashi.
Ina sauraron ka.
Shi kenan. Zo taka, taka a hankali ‘yan mata, yarinya mai wanke zuciya ta kullum, mu yi wasa babu ruɗani a tsakani. Eh, taka a hankali yarinya, yarinya mai wanke zuciya ta kullum.
Mu yi wasa babu ruɗani a tsakani. Zo taka, in taka a hankali 'yan mata, yarinya mai wanke zuciya ta kullum.
To Umma, lamarin nan dai bata sake zani ba. Ina ta fuskantar barazana kala-kala tattare da ita. Tunda yanzu har ta kai ta kawo ma guduna take yi. In na zo guri sai ta riƙa tashi. Ko ina magana ta ce wai in ne mata ihu aka ko wasu abubuwa da makamantan wannan.
Ikon Allah. A'a, to ainihi wannan ƙarar da ka kawo min ma ni wallahi ban ji haushi ba, daɗi tai mun kuma yanzu.
Me yasa?
A'a, alhamdulillah. Ai ina ga an zo inda ake so a zo. Tun da kaga tana haka ba mamaki ƙaruwa aka samu. Shine dalili.
To ai na yi mata maganar haka da na ga wasu 'yan take-take sai ta ce mai ita ba komai, ita ta gwada ta ga komai dai ba wani matsala, ba kaza ba kaza.
A kai ba za ta faɗa maka ba ne. Ai ba za ta gaya maka ba. Ai ni ce nan zan gaya maka ko menene. Zan same ta insha Allah, ni zaka ji labari a bakina. Ka san mata iri-iri ne da kake ganin su. Akwai wadda musamman ma cikin fari ba taɓa yi ta ba. Wata idan ta samu ciki, hula ta miji idan ya ajiye, gashi dai an saba ajiye ta a guri, amma wallahi in ta ga dama ci za ta yi sai an ɗauke, kuma idan ba a ɗauke ta ba tashin hankali ya samu.
To haka muke fama, ni ma na sa wai kayana fa na saba rataye su a guri ta sani. Wai amma na aje kaya ta tarkace wai ta an ci mutuncinta, ita ba a ɗauke kayan nan ba ita za ta shiga wani hali, ita menene. Ta yi ta wasu abubuwa dai ba dai daɗi gaskiya. Na kai zuciya ta nesa ne kawai dai na samu na ɗauke don bai kamata ni ma na zama ita ba.
To ai yafi sauƙi, yafi sauƙi, ka yi haƙuri. Ba komai insha Allahu, ni ne maka alƙawari. Ai za ta zo gidan ka ce?
Eh, ta ce za ta zo yanzu.
Shikenan. In Allah yadda idan ta zo ni na san yadda zan yi. Zan baka labari duk yadda muka yi da ita. Insha Allahu na san yadda zan yi.
Da na so mu taho tare da ita ma ta ce ita wai ba ta son mu taho saboda sai ta ce wai ni ina magana wai yanzu wai da ƙarfi nake magana, wai ihu take ji a kunnenta kaza kaza. Kai.
In Allah ya kata ni na san abin da zan yi. Insha Allahu rabbi kuma za ka ji labari a gurina.
To Allah ya sa mu dace.
Insha Allahu, amin amin.
To shikenan, na gode.
Amin.
Sai na dawo da yamma insha Allah.
To shikenan.
To assalamu alaikum.
Ba matsala, na gode, na gode, Allah ya kiyaye. Yauwa, ka yi haƙuri dai. Alhamdulillah, Allah na gode maka, abin da nake ta jira kenan, labarin da nake so in ji. ‘Ya'ya shiru ba labari, ko wacce kina auren musamman shi wannan hamshaki. Shi kenan Islam ta samu ciki za ta haifan mun jika. A'a, na zama kakar mai kuɗi. Ikon Allah, na zama kakar mai kuɗi, kai na zama kakar mai kuɗi, kai na zama kakar mai kuɗi, kakar mai kuɗi, kai na zama kakar mai kuɗi, kai na zama kakar mai kuɗi.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana.
A'a, fita za ka yi?
Eh, so nake in fita wajen neman abinci ne.
To wai kai da a tunaninka duk wannan sanɗan da kake kana ta shiryawa a hankali a hankali, ka tunanin ban san kana yi ba? To ido na biyu kuma ina kallon ka.
To ai dama ba na so in tashe ki ne don na ga kina bacci, kin ji daɗin baccin, kin taho gangara. Shi yasa na dinga yi a hankali a hankali saboda kar in tashe ki. Kin ga na tashe ki akwai matsala ai. Ban son ga kin tashi yasa ne haka.
Yanzu da ka fito za ka tafi. To in ka tafi waye zai maka girkin?
Amira, ke fa kika ce kin daina jin daɗin abinci na yanzu. Ko kin manta ne?
Na faɗa, amma yanzu abincinka nake buƙatar ci. Don haka ka cire hula ka shiga kicin ka min girki. In ka gama, in ya so sai ka je inda za ka je. Ciro hulan mana. Na ga je ka kicin ɗin, ga nan zuwa.
To, shi kenan.
Gina soyayya ta gaskiya, kai ne za ka ci moriya, kar kai waso fariya, domin zai kai ka kankaya, domin shi ke da zuciya.
Taka tsantsan, halin so zai sa kai hajijiya.
Kai, kai, kai! Waye ne zai a karya min tsauro? Islam.
Kuma sai a tashi a rufe ƙofa, mutum ya zo ya ta fama kokuwa da ƙofar gida.
Islam. Ɗauran ƙofar gidan kuma ke faɗa da shi? Kamar ya a saka abu a jikin makulli.
Umma, ni kowa ma haushin shi nake ji wallahi.
Haushin shi ke ji kowa ma. To bari in ja da baya ko? Saboda kar ki je ki bige ni tunda hanni.
A'a, ya zan je in ji haushin ki Umma, ke mahaifiyata ce. Hakan ne ma ya saka na taho domin na ji sanyi. Ni gaskiya ba zan koma ba.
Ina? Nan gidan? Islam, kin san abin da yake faɗa kuwa? Wallahi baki san me yake faɗa ba. Ba ki da hankali. Kin san Allah? Biki isa ki ce min kin dawo nan gidan ba, wallahi ƙarya kike yi. Gidana? Kin dawo kin baro gidan mijinki? To ai can ne kiman ki, can ne mutuncin ki. In kin dawo nan ki zo mu jeri mu rinka gwada tsawo da ni da ke? To biki isa ba wallahi.
Ni na gaji.
Wallahi. Kin gaji da me zaman auren? Ana gajiya da ibada Allah ne? Ba a gajiya da ibada Allah. Kuma bari ki jin gaya miki, dama ita aljanna in kana neman ta dole sai ka jure ka yi haƙuri. Bari ki jin gaya miki. Duk wannan abin da kika yi a baya, ladan da kike samu yanzu ke nema ki wa kanki tsiya, ki barar da garinki? Mu ce mu je, wallahi biki isa ba, ba za ki zauna ba. Wallahi mu je ɗaki mu miki karatu na gaske tunda na ga ba ta ganewa.
Abin da duka shuka, to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana, don Allah sai ka yo duba. Halin so, halin so, halin so, halin so, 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 halin so. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana.
Hello, salamu alaikum. Jibrin. Anya Jibrin, magana da muka yi rannan kuwa, yarinyar nan bata ji ba kuwa? To gabaki ɗaya fa wani salon iskanci fa ta buɗe shafi daban-daban kala-kala ba. Iskancin yau daban, na gobe daban, na safe daban, na dare daban. Wafilan wafilan haka take yin su kala-kala wallahi. Kullum da iskancin da take bullowa da shi salo-salo, wafilan wafilan kala-kala. Yanzu fa magana da nake maka a yanzu haka ina cikin kicin fa. Ƙwarai ina cikin kicin. Wai tuwo zan mata, tuwon ma kuma abin takaici wai miyar kuka. Dan Allah dakata Jibrin. Ni yanzu ban san yadda za a yi in ma tsaye da ruwan miyar kuka ba ne. Shi yasa nake neman taimakonka. Dan Allah ka daure ka zo ka nuna min yadda ake tsaye da ruwan miyar kuka. Dan Allah.
To babu damuwa. A ba nan da minti 7 insha Allah za ka
To shikenan. Dan Allah ka zo da sauri.
Babu damuwa, ga nan zuwa.
Yawwa.
Gina soyayya ta gaskiya, kai ne za ka ci moriya. Kar kai waso fariya, domin zai kai ka kankaya. Domin shi ke da zuciya har da jiki gaba ɗaya. Halin so zai sa kai hajijiya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Irin wannan ba zata haka ba sanarwa ba komai?
Gaskiya ne. Ya mutan gida?
Kowa lafiya ƙalau wallahi, ya hanya.
Alhamdulillah, na cika alƙawari ko?
Gaskiya hakan ma yayi, na gode, na ji daɗi sosai. Amma bari na shiga ciki na ɗauko ma kujera sai ka zauna. Dan babban baƙo kamar ka bai kamata a barka a tsaye ba.
A kai ki da kai. Ai ba wani zuwa ne na zo domin ɗau lokaci muna ta wasu maganganu ba. Kamar yadda na miki alƙawari kuma na ambata, Shine dalilin da ya kani. Kin ga ba ta doguwar magana bace da ake da buƙatar dole sai an zauna. Ina ganin a tsayin ma na gaya miki ya zaki fahimta.
A'a, duk da haka sai na ɗauko ma kujera ka zauna. Kar ka damu.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Yau za ta ɓare, za ta ɓare tsakanina da ke. Yau za ta ɓare, za ta ɓare tsakanina da ke.
A'a, kin ga tsaya, ni dai kake zubar min da mutunci a idon mutum.
Yau za ki gane kuranki, za ki ga illan mara kunya. Don haka dole ne in je in wargatsa komai.
Dan Allah dan Annabi ki fahimci. Ki yi haƙuri don girman Ubangiji, wallahi tsakani da Allah nake son mutumin nan.
Gwara in zuba miki da mutuncin, gwara in je gani gaki mu raba abin faɗa har wannan ki ma in gaya masa ba ganin mutuncin sarki ba bare ni, don haka na tafi.
Manzon Allah ya haƙuri, ki ƙasa ƙasa kar ya ji, don girman Allah. Don Allah ki haƙuri. Don girman Allah ki haƙuri, yanzu ki faɗi duk abin da kike so na miki, wallahi ko menene zan yi. Amma don Allah ki haƙuri.
Wallahi kin zani wata bazawarar dariya. Ni ko a duniya Allah na ai kowa ya san abin da nake so kin ga. Ɗoro a nan. Idan kika ɗoro a nan yanzu kika gyaran aure. Kin san ni harka ta kuɗi ce. Idan ba kuɗi kika ɗoro a nan ba, babu abin da zai fanshe ki. In ba haka ba, bari in je in wargatsa.
To kin ga dai yanzu bani da kuɗi, amma ki bari idan ya bani kuɗin zance, idan na dawo na yadda za mu raba wallahi.
Na yadda zan koma, amma da wajewa. Idan ya baki kuɗi dole ki zo ki zube min shi a gabana, in dartsi rabona. Kin yadda?
Eh, na yadda, girman Allah ki ƙasa ƙasa, na yadda zan baki.
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, yaya sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida?
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan irin maganganu ne kake jera mata, me kake so? So kake ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.